Wato babban masoyi badaɗi kuma ruhi kuma sanyin ido kuma ƙanshi na wato ma'aiki mai tsira amincin Allah, babban ɗan lelen shi Imam Abi Abdullahi al-Hussein, wanda ya zo a cikin mutawatiran hadisai tsakanin firƙoƙi guda biyu, Shi'a da Sunna, cewar ma'aikin Allah ya faɗi cewar Husainun minni wa ana min Husain. Wanda ke wannan kalma ko wannan ibara ɗin da dukkanin falasifa da hukama da urafa da ulama na wancan zamani zuwa wannan zamanin, kowanne zai ɗauko ya ta'abirin shi, da kowanne akwai abin da zai iya faɗa maka saɓanin abin da ɗayan ya faɗi, ba tare da sun ƙure sun kai cikin zurfin haƙiƙanin menene ma'ana Husainun minni wa ana min Husain. Sai zama to kawai kowa sai dai kalli wannan janibi ya faɗi abin da zai iya faɗi. Kaga irin wannan jarima da ta afku, sai ya zamanto tunawa da ita tunawa da addini. Idan har zai zamanto wani alami a Masjidil Haram Allah zai kira shi a matsayin wato yana daga cikin sha'airillah, ba Ka'aban kanta ba, wani yanki ko wani ɓangare daga cikinta zai zama daga cikin sha'airillah, kuma wanda ke har Allah ta'ala ya buga stamfi kan cewa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ke Ka'aba akan kanta, in ka kalli Ka'aba a ƙashin kanta, ƙimarta ba ta kai ƙimar mumini ba. Mumini ya fi Ka'abatul Masjidil Haram girman daraja da ƙima a gurin Allah ya kai 70, ninki 70. To ina ga Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Kaga idan ka ce shine al-Ka'batul haqiqi, ba kai guluwi ba, kai guluwi ba. A cikin jadawalin abin da aka bani in magana a kai, duk da yake na karɓi wannan amsa gayyata takriman daga bakin shi wanda ya gayyace ni din, amma amsa gayyata ta yi man nauyi. Ko ba komai, ina ganin la'alla jiya kamar yanzu ina ban samu wannan sanarwar ba. Kuma na biyu, a yau a halin yanzu kenan mun gayyaci wani daga cikin malaman wahda wanda ya sha zuwa garin nan, Malam Abdullahi Ɗangari. Da ni ne muka je na kai masa takardar, na ce malam gashi rana ta 4 ga wata a cikin jerin jalsosin da za a yi, malam muna so ka zo ka albarkace mu ka sharrafa mu da wani abu. Ya amsa. Sai nake gani a matsayi na wato mai gayyata, ya kamata a ce irin na kasance a gurin da shi bako zai kasance. Amma gaskiya na ji nauyin malam sosai in ce masa a'a. Hatta 'yan uwan da na faɗa musu, wani ɗan wata ya malam gaskiya ka fito ka ce musu gaskiya ayin ga uzurinka. Na ce to insha Allah. Amma ba ta je zuci ba gaskiya.
To a yi mun uzuri dangane da abin da za a ji, sai da insha Allah ta'ala albarkacin waɗanda aka za a ambata a gurin, Allah ne dama zai ba da abin da za a ce ba ni ba. Laraba suna cewa ma la yudrak kulluhu la yutrak julluhu. Duk abin da ba za a kai a same shi gabaki ɗaya ba, to kuma irin ai ba za a bar shi gabaki ɗaya irin bai ma'ana ba. Makirci da aka shirya wa ma'aikin Allah, wato ba ɓoyayye ba ne. Tun daga aiko annabta ko tun kafin a aiko annabta, daga lokacin da Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam ya je ya inganta Ka'aba, ya sahaha ta, ya gyara ta, bayan wa'ansu hawadis sun afku a kanta, sun rusa wa'ansu ɓangarori nata. A cikin Allah Ubangiji ya umarci mala'an abu ya umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail su je su gyara Ka'aban nan, su mai da ita a hai'a da ta kasance a kai tun lokacin Annabi Nuh. Annabawan Allah sun san kan cewa ana tawassuli da aiki mai kyau don a samu biyan buƙata a gurin Allah. Ba don suna kallon kan cewa Ka'aba ta fi su kima a gurin Allah ba, amma sai suke amfani da wannan daman lokacin da suke ɗaga tubulan suna miƙawa ana gyarawa da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, sai suke bujiro da addu'o'i suna tawassuli da su, wanda Allah ta'ala ya buga mana misali: wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya ci gaba da cewa wata addu'a suka yi: rabbana wa ba'ath fihim rasulan, amma kuma minhum, yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal aziz al Hakim. Tina lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suke ɗaga ƙawa'id, amudai, jigajigai na wannan Ka'aba ɗin, suna: ya Ubangiji, ka amsa mana, kai masani ne ko mai ji, ko kuma kai mai ji ne da abin da muke faɗi, ko masani ne da abin da muke aiki. Ya Ubangijinmu, idan ka karɓi wannan aiki, ka tayar a cikinsu. Kaga ba a wajensu ba kenan, kaga Laraba kenan, ko kuma ya zama ba kharij ba ne min Makka, a'a, a cikin Makka ko a cikin wannan Jaziratul Arab, kuma ka a yi ma nisa, minhum, kaga fihim ga minhum. Ya annabin nan zai kasance? Ya zamanto yana karanta musu ayoyinka. Kaga ayoyi ce, ba littafi ba. Sannan kuma yana sanar da su littafin. Sannan yana tsarkake su, yana sanar da su hikima, hukunce-hukunce, sannan yana tsarkake su. Kaga sai ya zamanto at-ta'allum ko kuma at-ta'lim qabla at-tazkiyya. A fara sanar da kai Hanyar zuwa kaiwa zuwa ga tsarkaka kafin tsarkakan. Shi sa sai ya zamanto wato at-ta'allum qabla taskiya. Duk da ke a wasu guraren kuma a wani gurin Alkur'ani ya ce ya fara ambata taskiya sannan ta'allum ko kuma ta'alim, sanarwa. Da wasu wa yake? Da Larabawa. Kar a fitar da shi ya zamanto wannan aikin tawassulin da aka yi, kar a fitar da shi ya zamanto irin aje a ɗauko a wani gurin, saboda Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya daban-daban wanda ake jingina su ƙabilu daban-daban zuwa ga Annabi Ibrahim. Daga cikinsu Larabawa ne, akwai Yahudawa, akwai Nasara, dukkaninsu suna jingina kansu, suna intima'i zuwa ga Annabi Ibrahim. Kowa yana alfahari da shi anan. Amma Annabi Ibrahim a cikin zuri'ar Ismail wanda ya musharaka da shi a cikin gyara wannan Ka'aba, da shi Allah yake so. Saboda ma'aikin Allah ya riga ya kowa a duniyar amr, duniyar takwin, da aka zai iya fito a ko'ina. Akwai lokacin Jabir ɗan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu yake tambayar ma'aikin Allah, ya Rasulallahi, wane ne farkon halittan Allah? Ma'aikin Allah sai ke cewa, ya Jabir, awwalu ma khalaqahu Allah ya Jabir nuru nabiyyika. Ya Jabir, farkon wanda Allah ta'ala ya halitta hasken annabinka, haske irin wannan adau. Ta wani gurin wannan haske madda ne, ba shi da wujud na imkaniya a duniyar takwin. Da haka ma'aikin Allah zai iya fito a cikin kowace irin kabila Allah ya so. Amma sai ake cewa, ya Allah, muna so ya fito a cikin, kamar Annabi Ibrahim yana cewa, ya Allah, muna so ya fito a cikin kabilar Larabawa. Isa a cikin wani hadisi ma'aikin Allah ke cewa, ya Ali, ana wa anta da'watu Ibrahim al-Khalil. Ya Ali, da ni da kai albarkacin addu'ar Ibrahim Khalilullah.
Salawat.
Yahudawa suna da ilimi, suna da ma'arifa sosai akan duk wa'annan abubuwan. Da haka sun karanta ma'aikin Allah sosai a cikin littafansu. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Illa iyaka wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sun san ma'aikin Allah yadda suka san ‘'ya'yansu. Ta yi wa'ansu lokuta ma idan akwai wani mutum ‘ya'ya sun masa yawa kuma shekaru sun fara ja, kawai duk sunan wanda ya samu ko irin afkowa yake, kai na zo, shi a ba shi bane, eh shi din nake nufi, zo din. Da Ibrahim da Abubakar da Ali da Usman da waye da waye, duk wanda ya zo ko irin ko take wani zo, baya tantance 'ya'yan shi. Amma Yahudawa sun san annabi da siffofin shi kamar yadda suka san 'ya'yansu, ba sa samun shubha a kan haka. Lokacin da suka tabbatar lokaci ya ƙurato na bayyana ma'aikin Allah, me suka yi? Sun ta yin hijira ne, suna dawowa a cikin Madina, saboda sun san waccan addu'ar, addu'a Annabi Ibrahim Allah ya karɓa, kuma lalle a cikin wannan yanki Allah ta'ala irin zai tashi annabin.
Zatansu shine zai fito a cikin Yahudawa ko Nasara. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-imam umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Sun rantse tsakaninsu da Allah da girman rantsuwansu, in ɗaya daga cikin masu gargaɗi ya zo, za su kasance ɗaya daga cikin mafi shiryar al'umma. Amma lokacin da abin ya musu bazato, ya taking us for granted, ya taking us unawares, sai suka zo suna masu girman kai tare da yin makirci. To, abinda yanzu muke nema bai samu ba a cikinmu, sai cikin makaskanta, masu kiwon raƙuma, masu kiwon akuyoyi, wanda ba su da wani arziki na noma ko ila akhirihi. To Allah ba zai yi ba. Yanzu dai ai ba za mu sallama ba, kuma za mu yi makirci wa makra sayyi. Amma Allah sai ce musu wala yahiqu makru sayyi illa bi ahli. Mummunan tanadin makiri ba zai koma kan kowa ba sai shi. Sun yi shiri iri-iri yadda za su bi su rusa addinin nan, su buce hasken kiran nan. Daga farkon waɗanda suka yi makirci wa annabi su ne Bani Isra'ila. Daga cikin abubuwan da suka yi na makirci, sun haɗa baki da wata mata, wata tsohuwa, suka sa guba a cikin abinci, a cikin nama. Tsohuwan nan irin ta gayyaci ma'aikin Allah, duk da ke ruwaya kowa da yadda ke kawo ta. Ma'aikin Allah mutum ne karim citta, yana ansa gayyatar mai alfarma da raurauna. Daga ta gayyace shi da ko dai walima ko kuma irin ta shirya masa liyafa. Ta sa dafi na guba a cikin abincin, khususan nama. Ta gabatar da shi ga ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah ya san shirinta, amma saboda kar ma'aikin Allah ya bar wata ala, wani asar, wani abu wanda zai zama to abin tuhuma a kan shi, sai ya kau da kai ya ci wannan guba. Bisa ɗabi'a na balaraben mutum, waɗanda suke mu'amala da su sun sani, mafi abin da za ka yi wa balarabe, wato ka sa masa damuwa da nisantarka, ya shirya abinci, ya shirya liyafa, ya gayyace ka, ko ka je ka ƙi ko kuma ka ƙi ansa gayyata, zai ɗauke ka wannan maƙiyina ne. Kuma wannan abin ya taso, ya ɗauko asali tun farko. So kan a samu ma'aikin Allah da wannan ɗabi'a ɗin ko wannan aiki ɗin, ya zama to a yi amfani da shi a soke shi, ya zama kuma saddu ne akan tafarkin shi. Yi tawakkali ga Allah, ya ce Allah kuma ya ba shi kariya. Wanda a wata ruwaya an ce Shahadar da Allah ta'ala ya rubuta ma'aikin Allah wanda ya roƙe ta ya bashi shine ƙarshen lahza ɗin rayuwar shi, wannan guba ta motso wacce sanadiyar ya zama to ya shahada a dalilin. Yahuda wannan bata ishe su ba. Sun yi shiri iri-iri, wani a ɗaiɗaiku, wani a umumi, wani kuma irin wato joint collaborative forces ne aka haɗa, ku kawo mu kawo. Da inda suke ba da shawarwari na ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. Har lokacin da aka zo Madina, Allah ta'ala ya saukar da aya a kansu a cikin suratul Hashr: هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول حشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب إلى آخر الآية. Wannan ta wuce, zai ka ɗauka abin saboda time. Sai mu zo kuma marhalar makirci daga ɓangaren Quraysh. Lokacin da ma'aikin Allah ya fito gadan-gadan, gashi irin suna ta yi masa laƙuba daban-daban, as-sadiq, al-amin, alwaye alwaye, sun tabbatar da hujja a kansu. Ana zuwa da annabta. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Kiran ma'aikin Allah yana zuwa da furcin kanta idan an ibudullah wajtanibu taghut. Shi mutumin nan kuma abin da zai kenan. Da a wanda zai da shi kenan, aj'al al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. Da'awarsa kenan su ma muna ce maka as-sadiq, al-amin, a waye waye. A yau kuma shine misali idan za ka zo ka yi da'awar Allah ya turo ka, kana zagin allolinmu. Me ya zagi? Aj'al al-alihata ilahan wahida. Wasu sun yadda allolinsu alloli ne, amma an raba allolinsu wani Allah kuma dan Allah ka sun tabbatar da samuwar allolinsu, amma suna so sai sun kulle, sai sun kore Allahntakar Allah. Kaga wannan shine ake ce masa juhud. Kira ya tafi, ya tafi, ya tafi, da ya ƙarshe suka ce mutumin nan abin da kawai ya kamata mu masa, idan ƙabila ɗaya ta ɗauki wannan gaban gabarin kanta wajen halakar da shi, akwai matsala. Bisa ɗabi'a irin na jahilan Larabawa a da, mutum ɗaya in ka kashe daga dangi ɗaya, ka ɓallo ruwa ko ka ɓallo teku. Wannan yaƙin wallahi zai iya kaiwa ƙarnoni ana yaƙi.
Wuce sai ya bar ruwa 'yan baya wasiya: gidan wane akwai jininmu, muna neman fansa, ku tabbatar kun ɗauko mana shi. Ya wuce. To ka a ba wata ƙabila da wannan matsala ɗin, a haɗa gangami na mutum 70. Kamar da kowa san wannan kisa ɗin, ba sai na ta maimaita ta ba. Wanda ƙarshe suka yi abin da suka yi, ma'aikin Allah ya sa Amirul Mu'minin Ali ya kwanta a kan gadon shi, ya yi bacci har da mai sha'i, kuma ma'aikin Allah ya fita ya tsiratar da shi daga makircinsu. Har Allah ta'ala ya saukar da yabo akan Amirul Mu'minin: wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardati Allah wallahu ra'ufun bil ibad. A cikin mutane akwai wanda ke sai da kanshi dan ya fanshi ma'aikin Allah. Kina ga farkon wanda ya ba da fansa akan ma'aikin Allah shi Ali alaihi salatu wassalam. Duk da yake shugaban Nawasib dan Taymiyya da ya zo kan wannan ta'irin kuji su ya yadda da ingancin hadisin, amma sai wannan wata falala ce, wannan wata burgiya ce da Ali dan ya kwanta kan gado, mutum 70 suna jira kowane da takobi su shigo su afka masa, wannan burga ce. Ai yana da sanin kan ma'aikin Allah ya bar masa wa'ansu amanoni, ya ce ya sami shi a Madina za su haɗu. Ayatullah Ja'far Subhani sai ke masa raddi, sai ke ce a wurin ƙoƙarin ka na kai ba'ani suka akan Ali, sai ka ƙara fito da Ali. Wannan ya tabbatar kan cewa Ali yana da sallamawa ma'aikin Allah da gaskata shi. Saboda in Ali bai gaskata manzon Allah ba cewa zai zo ya haɗu da shi a Madina, ba zai taɓa yadda ya kwanta yi bacci har da mashari ba.